Ne suka tafi daga 'Yan Kaba, daga nan cikin garin Zaria, daga nan ƙasar Zamfara, suka tafi suka je suka zauna Kumasi ta Ghana. Wasunsu daga garin Katsina suka je suka zauna. Malamai ne waɗannan, na ɗinkin hula waɗannan, na kwaɗo da linzami waɗannan, sana'o'i iri-iri waɗannan, goro suke siyarwa a Ghana. Hausawa ne. Haka tarihin ya nuna: Zaria, Katsina, Kano, sannan ƙasar Zamfara. Suka je suka taru suka zauna tsakiyar waɗannan ƙabilu, ƙabilun Asanti, waɗanda ba ainihin Musulmi ba ne a lokacin. Kuma da suka je, ba sun je ne a masu wa'azi ba, sun je ne a 'yan kasuwa. Amma sai suka rinka nuna gaskiya da amana. Sai wannan ƙabila ba Musulmi ba ne, yana da dukiyar shi, sai kawo wa Bahaushe sai ya ba. In 'yan uwan suka tambaye shi, "Wane, e, ina kazanka?" Sai ce, "Na ba ɗan Allah." A lokacin ɗan Allah, in aka ce ɗan Allah, to Bahaushe ne. Don su ba Musulmi ba ne, kai kaka dubi girman kalmar, kai ne take da girma saboda kai Musulmi ne. Su a wurinsu Allah ne ya turo 'ya'yan shi su zo su riƙe musu dukiya. Saboda haka sai ce ya ba ɗan Allah. Me yake nufi da ɗan Allah? Ya ba Bahaushe. Wannan ya ja mana martaba har yau. A sunan samari ne a cikin garin Kumasi a Ghana. Idan suna da fatawa da su da malamansu, in ba su bugo mana nan Najeriya sun tambaye mu ba, sai su ji ba sa natsuwa. Me yasa? Saboda wancan legacy, wancan tarihi na gari da iyayenmu suka aje mana. Me yasa ba za mu ci gaba ba? Jama'a, mun gane? Na yi hira da wani dattijo a anguwan Masfala a nan Makka, a gaban hadika, wata gaban wata lambu da suke zaman shaƙatawa. Ya ce asali shi mutumin Hadeja ne. Ya ce a garin nan da ka zo ka ga darajar. Na ce, "Kamar yaya, baba?" Ya ce ai da, ya ce ka mu muna samari, dakon zinare ake ɗoro mana daga ainihin wato gaban Ka'aba. Shaguna ne, in aka tashi kasuwa rumfuna ne haka da kakin, wato rumfa ce ta yayi. Ya ce sai a ɗoro mana, an tashi kasuwa sai a ɗoro mana. Ya ce ba a san mu ba, ba a ɗauki hoton mu ba. Ya ce muna kawowa wasu sto sto. Ya ce a nan ƙasa, ya ce za ka iya gudu, in ka gudu ba ɗan sanda ba komai. Ya ce amma ba a taɓa kama Bahaushe Musulmi ya gudu ba. Ya ce saboda haka a lokacin nan muka samu daraja. Ya ce daga baya gashi yanzu mun zo mun haifi 'ya'ya, ya ce duk sun zuba mana da daraja. Ya ce da an ce Hausawi sai a ce, "Oh." Mun gani, akwai abin da yake za ka ƙi yin shi ne ko ba don kai kanka ba, don kar ka zubar da wata martaba da aka samar maka. Shi yasa za ga in za ka yi tafiya sai iyayenka su ce, "Don Allah wani kar kai kaza, ka gan kai zai shafe mu." Kai kuma in ka je sai ga ina ruwansu, za ka yi abinka. A'a, za a ce a'a, gashi yana da kalangu, gashi yana da bille, yan gidan wane ne, yana da kaza kaza ne. Ka taɓa darajar su baka sani ba. Saboda haka jama'a, ku dubi irin wannan yadda tarihi ya ajiye. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fita sai da ya ba da dukiyar kowa. Kuma fa ina ƙara nuna maka fa, ba shi da abin da zai ci a hanya, ba shi da dabbar da zai hau, ba kuɗin mota, ba kuɗin babur, ba abin da za a ci, kuma ga maƙudan kuɗi a buhu-buhu na kafirai, kuma kafiran da suka yunkurin kashe shi. Haban ustazin yanzu ne tuni in ya fara kwararo ayoyi duka sai ce duk sun halatta mishi, sai gaba ya ce sunna ne ma cin kuɗin ma sunna ne, barin kuɗin ma bid'a ne. Shikenan, ewa kan shi. To kaga wanda aka saukawa da ayoyin, kaga ba haka yi ba. Shi yasa muke ce muku kar ka fassara ayar kai da kanka, ka duba yaya annabi yayi. Yar hayaniya kaɗan yanzu sai ka ga Inyamurai sun gudu. Wani Inyamurai in ya gudu shikenan, kana da lamba wayar shi sai ka buga mishi, "Ike ciku, kana ina?" In ya ce a shi ya gudu Enugu. To yaya? Ya ce a ina, ya kwashe nashi ina shi ya bar Zaria. Sai ka ce turo account number kan baka kuɗin ka, ka biya shi.